A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi registration na wannan update ɗin wanda za ku ringa samun 5,000 zuwa sama har zuwa 10,000 har zuwa 20,000 a kowace rana idan ne za ku yi. Abu na farko, za ku danna link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyon. Bayan kun danna link ɗin kamar haka, za ku ɗan jira shi kaɗan, zai kai ku. To idan ya kawo ku nan, abun da za ku yi shine za ku zo ku danna inda aka ce "downloading now" ɗin nan kamar. To kuna danna inda aka ce "downloading now", zai kawo ku wannan gurin. Idan ya kawo ku wannan gurin, sai ku danna installing kamar haka. Idan kun danna installing, za ku ɗan jira sai gama sauka. To bai da nauyi, gashi har ya gama sauka. Idan ya gama sauka, za ka shiga cikin sa ka yi open, za ka je ka fita fuskar wayarka. To bayan ka shigo, da ka danna wannan abun nan da suka nuna ma, da ka danna na sama, da ka zo nan gurin ka danna alamun Google ɗin nan. Yawwa, za ka danna alamun. To bayan ka danna alamun Google, za ka kalli email naka sun fito, sai wanda ka zaɓa. To ni zan yi amfani da wannan email ɗin nawa, sai in danna kansa. Yau kai ma ka danna kan email. To bayan ka danna kan email naka, za ka ɗan jira sa kaɗan, za ka kalli ya nuna ma haka. To bayan ka danna email naka, zai kawo ka wannan gurin. Idan ya kawo ka wannan gurin, idan kai namiji ne ka zaɓi wannan. Misali, bari na muku yadda za ku fahimta. Yau idan kai namiji ne ka zaɓi wannan, idan kuma ke mace ne sai ki zaɓi wannan. To ni namiji ne, zan yi amfani da wannan kamar haka da kuke gani. Idan na danna, sai ka zo ka danna wannan, gashi nan, wannan gashi nan inda na sa muku alaman nan. So bayan ka yi haka, sai ka zo ka danna inda aka ce complete, gashi nan complete. Yawwa. To bayan ka danna complete, zai kawo ka cikin nan kamar haka. To idan ya kawo ka wannan gurin, so kamar yadda kake ganin, wannan shine gurin inda zaka buga game su biya ka. Misali, kamar da kuke ganin, gashi nan, da ka ɗauki wannan abun da suke nuna maka da hannu ka ɗauke sa, amma wannan gaskiya bai da wani bada kuɗi sosai. Nan kuma za ka kalli yawan mutanenka nan ƙasan nan, gashi. So amma abun da zai fi kawo maka kuɗi ka cire kuɗinka da wuri shine ka zo ka yi posting, sannan kuma ka zo ka danna wannan alamar kuliyan. Amma kafin nan, ka zo ka fara danna alamar wannan kuliyan da na nuna muku nan. So bayan ka zo ka danna alamar kuliya, zai kawo ka wannan gurin. Da ya kawo ka wannan gurin, ka ja ka yo ƙasa, za ka kalli wannan gurin, gashi nan inda aka ce my profile, gashi nan inda aka ce my profile ɗin nan, sai ka danna kansa. So bayan ka danna kansa, daga nan ƙasa za ka kalli wannan alamar ɗin kamar haka. Za ka kalli inda aka ce face verification, face verification. Sannan kuma idan kuka kula, nan gurin bai yi ba. To abun da za ka yi nan gurin ɗan janna, amma kafin nan ka fara zuwa gurin shekaru nan inda aka ce age ɗin nan, age, sai ka taɓa sa. Idan ka taɓa kan daidai gurin, in ka taɓa ka zai nuna maka, sai ka saita shekarunka ko da dai 20 ne zuwa sama hakan nan. To bayan ka saita shekarunka, misali gashi zan saita a 20, bari mu ga. To bayan ka saita shekarunka kamar haka, so abun da zaka zo ka yi na biyu, sai ka zo ka danna wannan ɗan jan abun. Yau bayan ka danna su kamar haka, zai nuna zai ɗauki hoton fuskarka. Kun fahimta? So kamar haka, sai ka danna nan, gashi na wannan na nuna muku nan, taɓa, sannan sai ka zo ƙara da wannan, danna wannan. Bayan ka danna sa kamar haka, za ka ɗan jira shi kaɗan. To kawai zai ɗauki hoton fuskar ka. Ka tsaya da kyau ya ɗauki hoton fuskar ka. Kar ka je ka yi abun da ba daidai ba. Ka tsaya da kyau a kyamara, ka matso da fuskar ka kusa domin ya ɗauki hoton fuskar ka. Idan ya ɗauka, da kansa zai maka verifying. Idan dai ya maka verifying, dole sai an yi wannan verifying ɗin za a biya ka. Da ka kalli wannan gurin yayi kore idan dai sun maka verifying. To yadda ake face verification kenan. Idan dai kai wannan, ka gama komai. So da ka ƙara koma gurin my profile. Idan ka ga dama za ka yi me? Idan ka ga dama za ka iya zuwa ka canja sunanka idan ka gama face verification ɗin kenan. Wannan shine yadda ake yi. Sannan kuma bayan canja suna, za ka zo ka wannan gurin inda aka ce nan location ɗin nan, za ka taɓa gurin da aka ce location, sai ka zaɓi NGA. So bayan ka taɓa, za ka kalli kana Najeriya kenan. So wannan shine yadda ake yi. Sannan abun da ake yi ake samu kuɗi, bancin an yi wannan ake samun kuɗi. Kun ga wannan gurin inda aka ce inviting, shi za ku zo ku taɓa. Za ku gayyato abokanan ku ne. Duk abokin ka ɗaya idan ka gayyata, da ka samu $1. To kamar yadda kuke ganin, gashi nan ya buɗe, wanda har da wanda suka samu $13,000 a cikin kyauta. So abun da za ka yi kai kawai, abun da za ka yi shine za ka zo ka danna wannan alamun kwafi ɗin ne. Idan ka danna haka kwafi, sai ka je ka tuttura ma abokananka na WhatsApp, abokanan da kake chatting da su a WhatsApp. Idan ka tuttura musu link ɗin suka yi rijista, so za ka kalli alamun kuɗi ya zo nan gurin ya zauna. Yawwa, to idan misali wannan alamun abun ne zai zo nan gurin ya zauna.
So duk idan ka gayyaci abokananka ƙwaya 10, za ka iya cire kuɗinka $10 a rana ɗaya, za ka iya cire kuɗinka. To idan ka tara kuɗinka a nan gurin ɗin, za ka zo ka danna kan gurin. Misali, gashi na taɓa, zai kawo ka nan gurin. Sai ka zo ka danna gurin withdrawal. In ka danna gurin withdraw, zai kawo ka nan. So zaka abu na farko dai, zan ƙara muku wani bidiyo akan yadda ake cire kuɗi. Abun da za ku dage a kansa dai yanzu shine ku yi me? Ku samu ku yi face verification, ku tabbata ya yi face verification kamar yadda nuna muku. Sannan kuma ku gayyaci mutane. Zan kawo muku bidiyo idan na kalli kun yi registration kuna yi, zan kawo muku bidiyon yadda za ku cire kuɗin ku, yadda za ku cire kuɗin ku a ciki. Kamar yadda kuke ganin wannan, a yau kawai ta samu $500. Wannan ma ta samu $500, ko kuma in ce wannan ma, wannan kuma $100, wannan $70, wannan $60, wannan $50, kuma duka yau suka samu. To kai ma ka fara, ka zo ka ci rabonka. Na gode sosai, yawwa.